Ministar ma'aikatar da ke kula da ayyukan jinƙai ta Najeriya, Hajiya Sadiya Faruk, ta bayyana irin ƙoƙarin da suke yi na magance matsalolin da ake fuskanta a sansanonin 'yan gudun hijira. Abokin aikinmu Yusuf Aliyu Harande shine ya yi hira da ita a lokacin da ta kawo mana ziyara a nan ofishinmu da ke birnin Washington DC.
Abubuwa da yawa a wannan mutane suna sansanona daban-daban a wannan yanki na arewa maso gabashin ƙasa, musamman ma a jihar Borno. Kuma ana kai masu tallafi ta hanyar kayan abinci. A kowane wata akwai iyakacin kayan abincin da ake kai masu a ƙarƙashin hukumar da ake kira hukumar kai agajin gaggawa wadda take ƙarƙashin wannan ma'aikata. Akwai wurin ba da magani da kula da lafiya a wannan sansanona. Kuma ana taimaka masu ta hanyar ma yanda za a koya masu sana'a a inda suke nan.
Akwai mutane da dama da suke a sansanonin 'yan gudun hijira. Za a iya cewa tun bayan kama aikinki kin ziyarci waɗannan sansanonin 'yan gudun hijiran kuwa?
Eh, ƙwarai da gaske. Mun tafi ƙasar Adamawa, dan can ma akwai waɗanda ambaliyan ruwa ɗin nan ta shafa sun, mun je mun duba su. Mun je ita kanta jihar Borno ɗin, mun duba su. Kuma muna da ƙudurin zuwa sauran sansanona.
Akwai rahotanni da ke nuna cewar akwai cin zarafi na 'ya'ya mata da ƙananan yara da ake yi a sansanin 'yan gudun hijira a ko'ina a kusan arewacin Najeriya. Akwai wani abu da kuke yi don ganin an magance wannan matsalar?
To a gaskiya ana iyakacin ƙoƙari saboda duk waɗannan sansanonin muna da jami'an tsaro, muna da jami'an kula da waɗannan wurare. Kuma duk inda aka samu rahoto na irin wannan ana bincike, kuma aka samu ana miƙa mutanen da suka yi wannan laifi ga jami'an tsaro ko ga hukuma.